To fa, yanzu yanzun shugaban 'yan bindiga ya yi magana, inda aka yi hira da shi kai tsaye, inda ya faɗi dalilin da ya sa ya fara garkuwa da mutane, kuma dalilin da ya sa ya fara harkar sana'ar bindiga, wanda ya ce shi dai da shekarun baya lallai yana cikin gari ne, inda yake sana'ar lemu da biredi, yakan je kasuwannin ƙauye ya je sana'ar shi ya dawo gida. To amma wata rana kwatsam bayan ya dawo gida sai ya ga 'yan banga suna fakon shi, suna ƙoƙarin su kama shi. To tun daga wannan lokacin ya kuɓuce ya faɗa daji, bai ƙara tsayawa cikin gari ba. To tun daga wannan lokacin sai ya nemi bindiga. Lallai idan zai shigo cikin gari zai zo ya kashe jama'a da dama, sannan kuma ya kwasu wasu ya kai su daji. Ya ce wannan dalilin ne ya sa ya fara garkuwa da mutane, wanda kuma har yanzu shi wannan shugaban 'yan bindiga yana daji. Duk da dai wani lokaci 'yan bindiga sukan so su yi sulhu da gwamnati, to amma ko da an yi sulhu da 'yan bindiga, ku sani aikin banza ne, domin an sha yin sulhu da su amma suna saɓa alkawari. Kuma 'yan bindiga yanzu sun addabi Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Duk da dai a kudanci akwai 'yan bindiga, amma su mafi yawanci can ba su cika garkuwa da mutane ba. Mafi yawanci can rigimar da suke yi, 'yan Biyafara ne, suna rigima ne a kan a raba ƙasa. Su kuma 'yan Neja Delta suna magana ne akan mai nasu ne, su ne babban matsalar su. Mu kuma 'yan bindigar mu na nan kawai zalunci ne ya riga ya musu yawa, inda wani lokaci za a yi noma su ce sai an biya kuɗin haraji sannan a je a yi noma. Wani kuma lokaci kawai haka kurin za su zo su kwashe jama'a su kai daji su ce sai an ba su kuɗin fansa, kuma idan an ɗauki kuɗin fansa an ba su, kuma haka kawai su kama mutane. Dan Allah da Annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Me sanadiyar shigan? Me ya ja hankalinka ka shiga? Abin da ka fara ɗaukowa a farko kenan.
Yanzu
Wannan haka yake.
Amma a baya kuma daga ƙarshe yanzu na ga abin ya canja.
Yanzu magana kake so in faɗi ma abun da ya ja man na shiga daji?
Wannan haka yake, Malam Bello.
Abun da ya ja man na shiga daji, asalin ni da wajen Ceme nake zama. To ina zama wajen Ceme, rana irin ranar Alhamis, irin ranar Alhamis na hito daga Funtuwa, lokacin dama shago garan, shago nike yi, ina sai da kayan sanyi haka dai, ina dai samu yadda zan yi dai, ina ɗan juyawa. Ka san da ai an yi sasanci da Buharin Daji na farko. To lokacin ina yin dai ɗan sasan, ina yin dai ɗan kayan sana'a ta haka dai, lemun sanyi, biredi ina saida. Kawai wata Alhamis, ranar Alhamis, kawai ina isowa gida, na dawo daga shago, sai an ka ce sai irin ƙauyukanmu na wajen Sheme, sai wasu Hausawa sun ka ce wai ni ina na samu kuɗin da nake yin jali da su, ina yin sayayya, har shago ma na buɗe cikin gari. Sai sun ka ce to za su samu lokaci a kwanta man saman hanya. Lokacin da har in kai ƙarfe 10 ina cikin gari, ban dawo ba, 11 ban dawo ba. In zan dawo sai na ji labari an ka ce ai sun ka ce za su kwanta man ga hanya. To ni abun da ban ɗauke shi wani abu ba. Ina dai zuwa na, ina zuwa na. Laraba, daren Laraba, ina dawowa, ina tahowa saman mashin, sai na iske mutum biyu saman hanya. Sai na ce, "Ku lahiya?" Sai sun ka nuna man, da sun ka gane ni, mutum biyu ɗin da sun ka hito inda nake saman hanya. Sai sun ka ce, "Waye ne?" Sai na ce, "Ni ne." "Ku daga ina?" Sai sun ka ce man, ai nan farauta suke yi. Na ce, "To lahiya." Ina wucewa, ina wucewa. Ba su ce man ba, ba su tanka man ba, ina dai wucewa, ina isowa gida. Wajen ana kiran sallah asuba. Kawai sai dai na ji mutane cikin gida. Ina kwance cikin ɗakina. Ba su san inda nike kwana ba. Sai an ka ce, "Wane ka buni, ga wasu nan, ɗan banga ga su." Ina hitowa cikin gidan nan, sun ka bi ni, mun ka yo arewa nan gabar da Sheme, saman tsaunukan nan. Na samu na tsallaka, na tsallake wannan titi wanda ya yi Katsina, na cikin Sheme wanda ya yi Katsina. Ina isowa na wurin, sai sun ka ce, ai Allah bai ba su sa'a ba, amma Komi daɗin daɗewa, tunda ga tsofina nan sai sun kame wani sun kai shi, ko da ni na tsere. Kawai daga lokacin nan da dai Allah ya fito da ni, to daga nan ni ban ƙara komawa yankin nan, in koma masu dai da sauƙi salin alin. Ka ji musabbabin shiga daji.
To Bello, amma na san a yanzu misali yana iya kana regretting abin da kai na shiga dajin ne ko? Duk da dai kai a yadda misali ya kai ka ga shiga abin, ina ganin kamar kai kana ganin shine final solution ma damuwarka, ba za ka iya haƙuri na wancan lokacin ba ke ya kai da wannan.
Mafita.
Yau haƙuri zan yi, in na koma matsala za a samu.
Wannan haka yake.
Wallahi ni ke gaya ma wannan, kaga.
To amma yanzu tambaye ka wani abu, kana Zamfara ne?
Kaga ni na gaya ma Koma. Kaga.
To amma yanzu tambaye ka wani abu, kana Zamfara ne? To amma yanzu tambaye ka wani abu, kana Zamfara ne?
Don Allah wanda baya magana ya muting. Don Allah wanda baya magana ya
Kai muting, Ija.
Wanda baya magana ya muting da Allah.
Wanda baya magana ya muting dan Muhammadu.
Yayi wannan it's Sadiq ɗin nan ne.
To shi ne kawai ni ka ji masabbabi shiga na daji, kaga ko.
To ka ga wani labarin ka ne, ba mu ji labarin Ba mu ji labarin mafarauta ba.
Malam Bello. Malam Bello. Malam Bello.
Kuma abin da
Yanzu wannan abin da yake faruwa, kwantara kuka ɗauko ko sakamakon abin da aka yi muku ne ba kwa jin daɗi, ko wani ne ya ba ku kwantara ku riƙa yin waɗannan abubuwan, ko abin da aka yi muku ne ba kwa jin daɗi shi yasa kwantara ne, ko abin da aka yi muku ne ba kwa jin daɗi?
Ake yi mamu yanzu misali, kaga inda a ce da ya taso da ga farko, inda a ce abun nan haka an ka kama tayya, kaga dai dabbobi, ina da dabbobi, ka san dai in na bari wasu yara wajen dabbobi, wasu dole in miƙa su makaranta.
Mutane nawa
Da haka inda zaman lahiya.
Bello.
Ina jin ka.
Mutane nawa ka kashe?
Man Bello, a shawararka, idan ana so abin nan Allah ya kawo ƙarshen shi, me kake ganin za a yi daga mutane zuwa gwamnati?
Gani sha da nike gani ne na wanda nike cikin daji. Kaga dai na ɗaya, kaga dai manyan mu muna da manya. Ka san mu ko?
Don Allah, magana kai muting don Allah.
Ka san muna da mai ko?
Haka, haka.
Yauwa, kaga dai yanzu misali ita gwamnati wa kowa ce. In ta yi niyya abun nan, Allah zai kawo ƙarshe wa ga abu. In ta yi niyya, Allah zai taya ta ya kawo ƙarshe ga abubuwa.
Malam Bello.
Ina jin ka.
Tsakani da Allah, mu nawa ka kashe?
Wannan a tunanina is no relevant gaskiya. Don Allah mu yi abin da zai taimake mu kawai. Don Allah.
A'a, kana ji? Yanzu tunda zan iya yin magana.
Why is not
Tunda ɗazu an hana ni yin
Usman, za ka iya magana, amma mi mai tambaya da za ta taimake mu don Allah.
Yawwa, abin da nake so in yi masa tambaya akai shine, me ya haɗa mutane? Kaga wannan labarin shi ne ya ba da ta ɓangaren shi, ba mu ji ta ɓangaren mutane da ko in ce 'yan garin su ba. Ka fahimce ni? In ka ji ana magana hayaƙi, to dole da akwai
Wannan haka yake. A'a, eh.
Yawwa, to kaga ba mu ji ba, saboda haka a nan ba lallai mu iya yanke hukunci ko mutanen ƙauyen sun yi laifi ko kuma ba su yi laifi ba.
Wannan
Ni tambayar da nake jefa masa shine, me yasa mutane, misali mutum ya ga waɗanda suka yi maka kake ganin sun maka laifi, amma kuma wani na taho ni daga Kano kawai zan tafi Sokoto sai ya kai ka riƙe, kuma sai ka ce miliyoyin kuɗi.
faɗi ma abun da ya kawo, abun da ya kawo Masabbabi ya kawo wannan matsaloli.
A'a, ai ina maka tambaya ne, kai ka jira tukunna in gama maka. Me yasa mutanen ƙauyen ku sun kore ka, ka gudu cikin daji, ni kuma ɗan Kano na zo zan wuce ta wajenka, ka kuma riƙe ni, ka doke ni, Ka yi min duk wani irin abin da ɗan adam ba zai so a yi masa ba ko a yi wa waninsa ba. Ni me na yi maka?
Kai ma Usman, ai kana da ansa wannan magana.
Abun da ya kawo wannan
Ka bari ya bada amsa, ka bari ya bada amsa. Yi tambayar shi ne, ba kai nake tambaya ba, da Allah.
Abun da ya kawo wannan abu.
Amma kai ma kana da amsa.
Eh, ina jin ka.
Kaga dai na ɗaya, kai Kano kake.
Ina jin ka.
Ko kai yanzu misali sai a ce ina tare titi, ina tare titi. Yanzu in baka zo ba nan inda nike tarewa, ina zuwa inda kake kamo ka.
Ai baka bada amsa. Amsa shine ni me nayi maka, wani laifi ne maka ni da nake Kano? Ban zo garin ku ba, ban taya yan garin ku korarka ba, ban taya yan garin ku ko bin ka ko zagin ka ko kuma wani.
Ai ni ma amsan nike baka, amsan nike baka inda zaka saurare ni.
Kawai wucewa na zo yi in tafi Sokoto.
Amsan nike baka. Kaga dai na ɗaya.
Wucewa na zo yi Sokoto, ba ma gurin ka na zo yi ba. Tafiya akan hanya nake tafiya, zan tafi Sokoto. Sai ka tare ni.
Ba wuri na ka zo ba, ba wuri na ka zo. Ka san dai ai Ka san dai ai hanyar nan tana da matsala.
Ba gurin ka na zo ba. Ku ne matsala ai.
Usman.
Da ka shiga daji sai ka mai da ita ta take matsala.
Wannan tambayar.
Yi to, saboda dole mai da ita matsala.
A da Allah Malam, ka tsaya, ka jira, ka jira. Eh, zango kake ko wane ne, ka jira ya bani ansa.
Malam Usman, ka san kowa yana affected din shi har wanda bai tafi gari.
Abun da ya sa
Dan Allah malam, eh, zango, ka jira, tun da yanzu ni nake magana ta ka jira ka ya bani ansa
Kana mana tambayoyi muna da abin nan ai mu maka bar shi mai mana ansa mana, ai shi ya zo da kanshi.
Ka ba to wai kai me yasa, ina ruwanka kai da shi? Da ni da Bello nake magana.
Ba za mu samu amsa ba. Ni ban san ɓata lokaci ne. Ba za mu
A to ka tsaya ya faɗi da bakinsa, tunda shi ya
Ni ka san bai da hujjar yin haka. Ka san bai da hujjar yin haka. Kuma yana haka.
To ka jira sannan sai mun tabbatar masa da cewa ba shi da hujjar yi wa mutane wannan magana.
Dan Allah ka dan yake wanda yake mutum din shi dan Allah.
Ya za ka je mu
Kana ji, ni ne a matsala saboda kai ka zo inda kai ka zo inda nake tsarewa, kai ka zo inda nake gaba da mutane.
Ina jin ka. A'a, to yanzu idan kana gaba, yanzu ni idan ina gaba da makwabcina sai ka zo wucewa, sai in same ka in bige ka.
Kai mai wata tambaya. Mutane suna jira.
Eh.
Kai mai wata tambaya.
Za ka iya yi man hukunci. To me ya kawo
Wani ya bada tambaya.
Assalamu alaikum.
rashin fahimta ga abun? Ai rashin tunani.
Ni za ni ba da amsa, ni za ni ba da amsa.
A dakata tukun, dakata.
To ga Bello, kai Malam Fillo, ba shi amsa.
Eh, amsar da za ni ba da kaga shi ma wanga.
Malam Fillo, in maimaita tambaya ta.
Maimaita.
In maimaita tambaya ta.
Ku ni za ni ba da amsa, ku tsaya da Allah. Minti biyu kawai.
Malam Fillo, bari in sake maimaita tambaya ta.
Tambayar da kai shine za ni ba da amsa.
Kana ji?
Tambaya.
Eh, bari in sake maimaita maka.
Baka amsa.
Bari in sake maimaita tambaya ta.
Ina jin ka, ina jin ka.
Tambayar da kama Malam Bello, ai ya ce shi dan ta'adda ne, a wajensu suna tare hanya ko?
Kana ji?
Amsa ba sai ka gane bai ba.
Ya ce kai ka ce misali kana Kano.
Wane shi?
Misali kana Kano, kai banda kai cikin harka, to ka zo an tare ka, to me yasa kuma shi Billa ce yanzu misali ya ce ni na tau da Cameroon ko na tau daga Najeriya, me yasa kuma Hausawa sai gangame sai ce duka Hilani an ta'adda ne?
Wani Bahaushe, wani Bahaushe, wani Bahaushe na wani
Yanzu dan saurara, dan saurara in baka amsawa ne.
Haka tambaya mun san dalilin da ake wani
In na bayan ka
Dan tsaya ka ji, dan tsaya ka ji in baka amsa. Yanzu nan ai Zamfara nike.
Ina jin ka.
To me yasa in nayi laihi nan Zamfara, in na shiga Kano, kuma ni na wani wurin a yi tirakiti na a kame ni?
Saboda ka yi laifi dama initially, ka tare wani daga Sokoto maybe ko wata hanya ka je ka tare shi.
To yanzu misali, kaddara.
A dan jira, bari in baka ansa. Kaga da ina magana ta aka in shiru da kana magana.
jira mana.
Dan jira.
Dan jira ka ji, dan jira ka ji, dan jira ka ji.
Da kana magana ɗazu an ce kai shiru. An ce in shiru, kada in yi magana.
Dan jira ka ji.
Mutanen nan fa ba
Dan saurara man kaɗan ka ji, dan saurara man kaɗan.
Wani saurari wani.
Me yasa?
Abokan musu mu bane. Dama muka samu musu tambayar da za su taimake mu su tafi, ba abokan musu mu bane.
Me yasa?
Yawa, dan Allah, don mu gane dalilin haɗuwar mu da waɗannan mutanen, ba abokan gadon mu bane.
Yanzu misali.
Wannan haka ne.
Yanzu misali, me yasa mutum in ya taho daga Adamawa, Bahillace in ya taho daga Adamawa, in ya zo nan a kame shi?
Yawwa. Ba za ka ɓata mana
Oh.
Yanzu kaga ka fara bada Ka fara
Shi nan me me laihin shi?
Bello, mun fahimce ka tun ɗazu.
bada misali da kan
Mun fahimce ka, mun fahimce ka tun ɗazu. Wanda bai da
Yanzu a Adamawa kana ji?
Laihin me
Mun fahimce ka, dan Bello, wani ya maka tambaya, mun fahimce ka.
Shi
Wannan faɗa ne an taɓa ƙabilar ka wani guri, kai ma duk inda ka ga wannan ƙabilar za ka rama.
Kana ji dan kana ji Malam Bello?
Mun fahimta, dan Malam Bello, mun fahimta.
Shi barawo kowane iri ne, shi barawo kowane iri ne, mutum idan ya laifi.
Bai ce shi ɓarawo bane ba. Bello bai ce
Ko dan da a'a, ba ina magana ne, ina magana ne generally, ban ce wani ba.
Bello bai ce shi ɓarawo bane. Dan Allah ka ba mu
Ko laifin sata mutum yayi, ko mota ka sata, ko keke ka sata, ko me ka sata, idan ka je wani garin za a iya kama ka.
Shi Bello Usman, ka ƙyale mutane su yi magana da Allah.
Kyale mutane, Usman, ka yi muting, ka ba waɗansu, ka ba ma waɗansu dama da Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Modibo Bello.
Bello, aɗa nana yam?
Emi nan ma, noy hande, no cowri?
Alhamdulillah, min jetti Allah.
Noy hidimaaji ɗin, no sungullaaji?
Ka sukullaji fa ɗin ɗuuɗi fa.
To noy Najeriya?
Najeriya e jungo mo ai.
Kai, wane amin, wane amin, mu yara ƙananu da mu.
Joni Najeriya e jungo mo.
To noy hidimaaji ɗin, no kowa da kowa, no madu e dotti?
Malam Bello, sannu da zuwa.
To barka ka dai.
Nake so Bello.
in shigo lafiya, ya ƙoƙari?
Lahiya lau, ya hidima?
Alhamdulillah, Malam Bello. Da Allah ni ma zan iya tambaya.
Imam, dakata o.
Ina jin ka, in tambaya ta kama, me zai hana?
Ai na fi awa 1 a nan gidan. Na fi awa 1 kuma kamar dai question ne ake, kuma duk wannan abu ne da yake damun mu. Kuna ji na?
Ina magana da babban Malam Habib ne, ka bari su yi su gama tukun.
Na kai awa 3.
Na ji kun masa different question kuma ya ba ku amsa, kuma ni ya burge ni. Tunda ban taɓa tunani akwai mai irin wannan halayyar wanda ya zo ya bold ya fito fili a ringa tambayar suna ba da amsa ba.
Kuwa wallahi ya taimaka mana ƙwarai da gaske.
Yes. Malam Bello, da farko dai muna godiya, amma da Allah tambayar da nake so na yi, kana ji na?
Ina jin ka.
Da Allah, gwamnati ta taɓa zuwa wajen ku da zumma a zo a yi maslaha, a zauna domin a fahimci juna?
Yi, ta taɓa.
To, wace matsaya aka samu?
Ka san dai yanzu misali, kaga dai misali dai, kaga dai wanda, kaga dai misali sai a ce yanzu misali a zo a yi sasanci. Bayan an yi sasanci, irin manyanmu sai a ce
Ba ya da kyau ya zama a rayuwa da mutum ya aikata wani abu na kuskure ko laifi ko saɓon Allah, a fito kowane lokaci a yi ta yaɗa wannan abun, bayan kuma Allah Gafurur Rahim ne. Wa'yannan yara da suke fitowa suke iri-irin wa'yannan abubuwan da ya danganci kuskure ko saɓon Allah, kamata ya yi a yi masu nasiha, a yi masu addu'a da fatan shiriya, Allah ya shirya su, ba wai a dinga tsine masu albarka ana la'antar su ba. Kuma ɗa na kowa ne. Haka lokacin da abun da ya faru da Murja Ibrahim Kunya, aka fito aka yi ta ca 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 ca, ana ta la'antar ta, ana tsine mata albarka. Na fito na yi bidiyo na ce ni na ga matar aure, domin ba a wulaƙantar da ɗan adam, musamman kuma musulmi. Karuwa ta shayar da kare ta shiga aljanna. To irin wannan abun da Hafsa Baby ta yi ma menene? Wallahi wannan abun da ta yi ya ma fi sauƙi bisa wani abun da wasu malamai suke yi, wanda suke yi da sunan addini. Shekaran jiya ina kallon wani bidiyo, wani malami ya ce duk littafin duniya in ba Ƙur'ani ba, Allah ya tsine mashi albarka. Kuma malami ne na addini, har gidan TV suna da shi, kuma suna wannan program ɗin a kowane lokaci. Ba kwa kula da akwai illoli da suka fi wa'yannan abun da 'yan matan nan suke illa. Ba kwa magana a kansu, sai da zaran wani abu ya faru na tsaraici shi za ku fito ku yaɗa. To yanzu haka a matsayina na jagoran matasan arewacin Najeriya, inda a ce Daurawa da gaske yake yin da'awa akan Hizban nan, ba wai ana yi da son kai ko son zuciya ba, da shi ya kamata ya auri wannan yarinya. In kuma ba zai aure ta ba, to ni ya mun hanya ko jagoranci ya sada ni da ita ko iyayenta. Tun da kwanakin baya na yi magana da shi akan maganan Murja Ibrahim Kunya, na yi bidiyo na ce ma iyayen Murja magana, ko ya ma 'yan uwan Murja ko ƙawayenta magana, ina son ta zan aure ta. Da shi da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf suka watsar da wannan al'amari. Ita ma bata ɗauki abun serious ba. Yanzu takura mata da aka yi ta bar Kano ta tafi wasu wurare tana ta bidiyoyi na tsaraici, tana ta yin abubuwan da da ba ta yin su. Ci gaba ne aka samu daga addinin Musulunci daga fannin ta, ko raguwa aka samu a wannan ɓangaren a department nata? Raguwa aka samu a ɓangaren ta. To haka wannan yarinyan In dai Hizban nan da gaske kuke yi, ba yaudara ba ne ko kuma son kanku ne da son zuciya. A yanzu ni na gama ta aure wadda zan yi ta huɗu da ita. Saboda haka ku nema mun iyayenta ko 'yan uwanta ko ita ko lamban wayanta, ku sada ni da ita. Ni ina son ta, zan aure ta. Yanzu na ga matar da ta cancanta in aura domin in jawo hankalinta zuwa ga addinin Musulunci, domin musulma ce tunda ta amsa kalmar la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. A haka ina son ta, ina ƙaunarta, kuma zan aure ta a matsayin matar da zan zauna in yi rayuwa da ita. Ku sanar da ita, ku yi sharing wannan bidiyon in and out da comment da komi da saƙo har ya kai zuwa gare ta, kuma ya kai zuwa ga Malam Aminu Ibrahim Daurawa a matsayin shi na malamin Hizba, tunda ya taɓa inviting nata a ofis ɗin shi a madadin matar da zan aura, ya kira ta, ya kira ni, mu zo mu zauna. In ta amince shi kenan, sai a san me ya kamata a yi.